Waɗannan su ne list na scholarships guda 12 wanda guarantee mutum zai samu matukar ya cika waɗannan requirement and eligibility criteria. Daga cikin benefit na waɗannan scholarships, idan mutum ya samu, sukan ɗauke masa kuɗin makaranta ga baki ɗaya, sa'annan za su ba sa gurin kwana, wato accommodation, da kuma monthly allowances da kuma flight ticket na ɗaukansa daga inda yake zuwa inda zai je karatu. Babu English proficiency test certificate required da kuma application fee a cikin waɗannan scholarships application, amma suna da high rate of acceptance a kowane shekara. Waɗannan scholarships guda 12, they are open and eligible ga ɗalibai waɗanda suke neman karatu ko gurbin karatu a mataki na bachelor's degree, wato digirin farko, ko master's degree ko PhD degree a kowane fanni na karatu beside medical line courses kamar irin su MBBS a kasashe kamar Saudi Arabia, Turkey, India, China, Brunei, Malaysia, Indonesia, UAE, Russia da sauran kasashe waɗanda suke cikin list na waɗannan scholarships guda 12. A cikin series na waɗannan video za mu duba requirement and eligibility criteria na kowane ɗaya daga cikin waɗannan scholarships. Sannan za mu duba application calendar na kowane scholarship da yadda ake applying waɗannan scholarship. Sa'annan at the end of kowane video na waɗannan scholarship zan bayar da three practical tips wanda zai kara mutum chances na samun wannan scholarship. Therefore, ka tabbatar ka yi subscribing na wannan channel so you do not miss any of the video na wannan series idan na yi uploading. 90% na waɗannan scholarships application ana buɗe su ne a watar January na kowane shekara, don haka wannan is a big opportunity for you to plan and prepare for the requirement na upcoming application calendar wanda is almost around the corner. Because failing to plan is planning to fail, and this is 100% true for scholarships application. One important thing game da scholarships application is you need to know how to apply. It's not just kawai mutum ya yi filling na online application form da kuma uploading na takardunsa cikin application portal. But to succeed, mutum dole ne ya san requirement and eligibility criteria na wannan scholarship clearly before starting the application. Sa'annan mutum ya koyi yadda ake tailoring na application document kamar SOP, LOR da sauransu to specific scholarship da yake applying. Sannan abu na ƙarshe, mutum ya iya yadda ake applying cikin portal with high precision, saboda wannan stage computer ne ke fara screening na waɗannan document da za ka yi uploading. Small mistake a cikin wannan portal at this stage, computer zai iya saka wannan application cikin incomplete application. Don haka ne preparing series na waɗannan video domin bayar da comprehensive bayanai game da requirement and eligibility criteria na waɗannan scholarships guda 12 da kuma tips and techniques wanda zai kara wa mutum chances na samun waɗannan scholarships. Ni da kaina na yi amfani da waɗannan scholarships application techniques and tips inda na samu fully funded scholarships a ƙasar India for my bachelor's degree program, inda na zama farko ɗan Najeriya da aka yi admitting a cikin wannan university wanda ake kira da Marwadi University a 2019. After my graduation, immediately na applying na master's degree programs using the same techniques. Na samu graduate fundings guda biyu a ƙasar Malaysia daga top universities na ƙasar Malaysia, ɗaya daga UKM, sannan ɗaya kuma daga Uniten University Tenaga Malaysia, inda nake karatu na currently yanzu kenan. So waɗannan tips and techniques su ne wanda zan bayar a kowane scholarship video application domin taimaka ma wanda zai applying ya yi stand out, samun chances na acceptance. Na san video na mintuna kaɗan ba za su isa covering na waɗannan tips and techniques ba, amma I promise at the end of kowane ɗaya daga cikin video na wannan series zan bayar da three practical tips wanda zai kara mutum chances na samun wannan scholarships.
Ga mutanen da ke bukatan comprehensive techniques and tips na applying waɗannan scholarships da kuma guide, akwai ebook wanda na rubuta mai suna Get Scholarships Abroad Practical Guide, wanda ya kunshi duk waɗannan techniques and tips da kuma bayanai game da yadda mutum zai samu scholarships a ƙasashen waje. Zan aje link na wannan littafi, za ka iya downloading ka fara review na wannan kamin mu shiga video series namu. Ga mutanen da ke bukatan one-on-one mentorship program na samun scholarships a ƙasashen waje, akwai slot wanda ya rage for my personal scholarship mentorship, inda nake mentoring na ɗalibai wajen samun scholarships a ƙasashen waje, kama daga preparing na applications document zuwa targeting na specific scholarship wanda take da high rate of acceptance da kuma applying na waɗannan scholarship a cikin applications portal. So zan aje WhatsApp number a ƙarƙashin wannan video ko video description. Wanda yake bukatan wannan mentorship zai DM nawa a cikin wannan number, immediately zai samu respond to be admitted a cikin wannan mentorship program namu. Usually na ɗaukar mutane 20 ne for each application cycle don kowa ya samu quality of service. A kowane shekara dubunnan ɗalibai ne ke samun waɗannan scholarships guda 12 with the same document wanda ke hannunka, WAEC ko NECO da kuma international passport. Just they follow the right procedure, and idan ka yi following na wannan procedure, nothing can stop you from getting wannan scholarships, insha Allah. Don haka muka yi preparing wannan series ta wannan video domin providing comprehensive bayanai game da requirement and eligibility criteria da yadda ake applying waɗannan scholarships, da kuma three practical tips wanda zai kara mutum chances na samun acceptance a cikin wannan scholarships. Don haka mutum ya yi subscribing na wannan channel domin samun notification idan muka yi uploading videos na wannan series, saboda za mu uploading twice in a week.